Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka a Hikima TV. Ga waɗanda suke sabon zuwa wannan channel, wannan shine zuwansa na farko, muna buƙatar ko kuma mu ce muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. A yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan yanda za ku rufe, ko kuma in ce yanda za ku rufe profile pictures ɗinku na WhatsApp, da kuma yanda za ku ɓoye status ɗinku ta yanda babu wanda zai gani, sannan kuma da yanda za ku ɓoye alamar babu wanda, ko da an turo muku saƙo a WhatsApp, babu wanda zai san. Idan an turo muku saƙo, zai nuna muku an karanta shi, ok, wanda ya turo saƙon zai nuna ba ku karanta bayan kuma kun karanta. Abin da nake nufi shine, da farko yanda za ku ɓoye profile pictures ɗinku na WhatsApp ta yadda babu wanda ya sai gani sai wanda kuka so ya gani profile pictures ɗinku na WhatsApp kenan, ko kuma in ce DP, hoton ku na DP. Sannan na biyu kuma sai yanda za ku ɓoye wannan status ɗinku, status kenan, babu wanda zai gani sai wanda kuka so shi ma ya gani. Haka zalika kuma sai bayani akan yanda za ku rufe alamar an karanta muku saƙo ko kuma ba a karanta ba. Misali, idan wani ya turo muku saƙo, za ku rufe ne, zai ga saƙon ya taho an karanta shi, ba a karanta ba, zai ga gaskiya ba a karanta ba saboda kun riga kun rufe. Ko da kun shiga kun karanta shi, to zai ga ba a karanta saƙon nan ba saboda kun riga da kun rufe. Saboda haka da farko yanzu ku buɗe cikin WhatsApp ɗinku kamar yadda kuke ganin sa haka, sai ku shiga wannan alaman gashi nan guda uku na gefen nan. Bayan mun shige shi, sai mu shiga cikin setting kamar haka. Yawwa, to yanzu idan muka shiga setting ya buɗe, sai mu shiga account, gashi nan na farko. Bayan mun shiga account, daga nan sai mu shiga privacy, gashi nan kamar haka ya buɗe. To idan ya buɗe, a nan za mu saita dukkan abubuwan da muka umarta a nan, da muka faɗa a nan za mu saita su. A nan last seen kenan. Lokacin hawan ku ko kuma lokacin saukar ku za ku iya rufe shi kenan, lokacin a ga ba kwa a ga ba a san lokacin da kuka sauka ba kuma ba a san lokacin da kuka hau ba. Shine last seen kenan. Idan ba kwa so kowa ya ga, sai ku maida shi nobody kenan. Idan kuma kuna so ku only my contact ne kuke so ku ga wanda kuka yi saving ɗin number su kenan, za ku danna wannan na tsakiyar ne. To ni na everyone yake, kowa da kowa zai gani. To saboda haka wannan last seen dai shine amfanin sa, za a ga yau kuka sauka ko kuma kuna kai ko kuma ba kwa kai, wannan last seen kenan. Za ku iya mayar dukkan wanda kuke so. Sannan sai profile picture ne kamar DP. Hoton DP kenan wanda yake kan profile wanda kuka ɗora shi. In ba kwa so kowa ya gani, to za ku iya shiga sai ku maida shi nobody kamar haka. Idan kuma kuna so iya contact ɗinku ne su gani waɗanda kuka yi saving number su, to za ku yi danna nan ne na tsakiya kenan. Idan kuma kuna son kowa da kowa ya gani, in dai mutum yana da number ku a WhatsApp, to in kuka maida shi everyone, to kowa da kowa zai gani. Saboda haka nawa everyone yake, na bar shi haka. Sannan sai about. About ne kamar description na WhatsApp, wannan ɗan bayanin da ake rubuta na about dai kun riga da kun sani, in dai mutum yana WhatsApp ya riga ya sani. Shi ma ga nan kamar yadda sauran suke, akwai everyone, akwai my contact, akwai nobody. Duk wanda kuke so daga ciki sai ku zaɓa. Sannan sai status, ko in ce status. Sai status, idan kun shige shi ma gashi nan kamar hakan yake. Gashi nan my contacts ko, wato iya waɗanda kuke da numbers su kenan, su ne za su ga wanda kuka yi saving ɗin numbers su. Sannan sai my contact except, banda kenan. Idan kuka danna haka, za ta jero muku my contact ɗinku gabaki ɗaya, contact ɗinku, sai ku zazzaɓi wanda kuke so su ga status ɗinku. To idan kuka danna wanda ba ku zaɓa ba, to banda shi. Haka abin yake. Sannan sai only share, gashi nan. Yawwa, shi ma sai ku zaɓa. Bayan kun zaɓa, sai ku yi done kamar haka. Yawwa, to yanzu abu na gaba shine wato yanda za ku rufe ta yanda ko da an turo muku saƙo ko kun karanta shi, wancan wanda saƙon ya zo masa, wanda ya turo saƙon zai ga ba a karanta wannan saƙon ba bayan kuma ku kun riga da kun karanta. To yanda abin yake shine, wannan gun gashi nan, za ku rufe nan haka kamar haka. Idan kuka yi haka off ɗinsa, to ko da an turo muku saƙo ba zai nuna mara wannan alamar wannan ƴar shuɗiyar ba, ko in ce blue ɗin nan da take fitowa na shaidar saƙo ya taho an karanta shi, to ba zai nuna mara wannan ba. Kawai zai nuna saƙon ba a buɗe shi ba. Kai kuma in ka buɗe shi, to ka riga da ka buɗe shi. Ko da ka buɗe shi kuma ba zai nuna mara ka buɗa ba. Kawai dai zai zo zai nuna mana dai saƙon dai ya taho amma kawai ba a buɗa ba. Haka zai gani. Kai kuma idan ka yi haka, to ka riga da ka buɗa, ka ga saƙon nasa kenan, ka karanta. Idan kuma za ka rufe, sai ka yi haka. Yawwa, abu na gaba kuma shine sai groups kenan. Idan misali kun san group kowa zai iya adding ɗinka, idan har yana da number kai save number ka, to zai iya adding ɗinka. To za ka iya hana wannan adding na group ɗin.
Ka hana ta yadda babu wanda ya sai ya yi adding ɗinka a cikin wani group na WhatsApp, sai kai in ka yi niyya za ka so a yi adding ɗin naka. Saboda haka ga nan groups, za mu shige shi kamar haka. To in ka sa everyone, to kowa da kowa zai gani. My contacts ne kuma iya waɗanda suke contact iya su ne kawai za su iya adding ka a group. Nan ma my contact except ɗin nan, kamar yadda na yi bayani a sama kenan. Shi kuma za ka yi ne sai ka zaɓi wanda baka so ya adding ɗinka. Shi ne nan kenan. Saboda haka ni na everyone yake. Wato kowa da kowa zai iya ɗora ni ko kuma saka ni a cikin group. Saboda haka wannan shine bayani akan yadda za ku ɓoye profile pictures ɗinku da yadda ku ɓoye status da kuma yadda za ku hana a sa ku a group, haka zalika da kuma yadda za ku rufe alamar an ga saƙo ya zo, an karanta saƙo ko kuma ba a karanta ba. Saboda haka wannan shine wannan darasin namu na yau. Muna fatan kun fahimci wannan darasin. Saboda haka ga waɗanda ba su fahimta ba ko kuma suke neman ƙarin bayani akan wani abu, to za su iya turo mana da, ko kuma za su iya ajiye mana da wannan comment a comment section. Mu kuma insha Allah idan muka duba muka gani, insha Allahu za mu ba da amsa daidai gwargwado. Sannan muna buƙatar da ku yi subscribe ga waɗanda ba su yi subscribe ba. Haka zalika ku yi liking, ku yi share ga wasu domin su amfana. Mun gode. Wa'assalam.